Hakanan hadda, lokacin da kake yin hadda, idan kana yin ta da yawa za a samu matsala nan gaba, san ka zo ka ji ka lalube ta sai ka ji babu ita. Amma in kana bin ta a hankali, kana bin ta a hankali.
Kai ga al'ummar.
Muraja'a baka samun ingancin ta sai ka gama hadda. Haddan nan ta farko za ka yi ta tafiya, kana tafiya tana zubewa, ta baya na warwarewa, ana tafiya har lokacin da za ka kai ka gama hadda ka sake dawowa, to lokacin da za ka fara gane ma hadda. Sannan gwargwadon yadda za ka yawaita bibiyan Qur'ani, gwargwadon yadda za ka ga hadda ta tsaya.
Ka haskaka.
Manuniya.
Duk wani ilimi da ke da alaƙa da Alƙur'ani to yana cikin ulumul Qur'an. Kaga sanin yadda ake karatun Alƙur'ani, sanin harufa da sanin wasula da sanin wa tajwidi yana cikin ulumul Qur'an. Sanin ma'anonin Alƙur'ani yana cikin ulumul Qur'an. Kaga tafsiri gaba ɗayan shi kacokam ɗin tafsiri ɓangare ne daga cikin ɓangarorin ulumul Qur'an. Hakanan akwai ilmul qira'at.
Birni har karkara ku zo faga.
Littafin Al-Burhan fi Ulumul Qur'an na Malam Imam Zarkashi shi ma yana da matuƙar muhimmanci game da abin da ya shafi ulumul Qur'an. Haka nan ƙanana cikin wanda ba su kai su ba akwai irin su Mabahith fi Ulumul Qur'an na Manna'ul Qattan, akwai kuma Manahil al-Irfan da sauransu. Duk waɗannan littattafai umuman in ka zo kuma kowane ɓangare da nashi. Gefen tafsiri akwai tafsiri, akwai irin su tafsirin Ɗabari.
Shiri da zaya haska zukatan.
Haka nan abin da ya shafi Nasikh wal Mansukh, akwai Nawasikhul Qur'an na Ibn al-Jauzi, akwai kuma An-Nasikh wal Mansukh na Makki bin Abi Talib al-Qaisi. Duk waɗannan na daga cikin littattafai na fanni. Kaga kowane fanni akwai nashi. In ka zo asbabun nuzul, akwai Lubabun Nuqul fi Asbabun Nuzul na Imam Suyuti. Haka nan akwai Asbabun Nuzul lil Wahidi.
Domin wayar da kai ga
Ko za mu iya sanin muhimmancin waɗannan fannonin na ulumul Qur'an, musamman ma ga ɗalibai mahaddata Alƙur'ani?
Ku taho ya al'umma, maza da mata, manya da ƙanƙana.
Manuniya.
Birni har karkara ku zo faga haske ya bayyana.
Manuniya.
Domin wayar da kai ga duk musulmi, dama da hauni ga manuniya.
Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na Manuniya, fitowa ta takwas, zango na farko. In ba ku manta ba, shirin Manuniya shiri ne da ke tattauna batutuwan da suka shafi addini da rayuwa, kama daga ilimin addini, tattalin arziki, zamantakewar aure da makamantansu, inda ake gayyato malamai da ƙwararru domin fiɗa ta ilimi da warwarar matsaloli don a gudu tare a tsira tare. A shirye-shiryen baya, in ba ku manta ba, mun gayyato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda ya mana bayani akan falala ilimi da kuma ladubban neman ilimi. Daga bisani kuma muka gayyato Malam Bashir Lawal Zaria, inda shi ma ya mana bayani akan ladubban neman ilimi da kuma littattafan da suke bayani akan falalar ilimi da kuma yadda ake neman ilimin. Bayan nan kuma muka gayyato Dr. Jamilu Zarewa, inda ya fara mana bayani akan fanni na usulul fiqh da qawaidul fiqhiyya, sannan kuma ya mana bayanai da shawarwari, inda daga nan ne shirin namu ya tafi hutu. Yau kuma insha Allahu shirin zai ɗora. Kafin nan muna miƙa ta'aziyar mu ga 'yan uwa musulmai a bisa rasuwar wasu daga cikin 'yan uwanmu da kuma malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Muna miƙa ta'aziyar mu ga Malam Yusuf Lawal Zaria a bisa rasuwar matar shi da Allah ɗauki ranta watanni 4 baya, da kuma rasuwar babban malami Sheikh Abubakar Giro Argungu. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama, ya gafarta musu, ya kuma kyautata namu zuwa.
Allah ka gafarta wa Sheikh Giro Argungu. Allah ka gafarta wa Sheikh Giro.
A shirin namu na yau insha Allahu zai tattauna ne akan abin da ya shafi fanni na ulumul Qur'an, inda ɗaya daga cikin wakilanmu da ke Sokoto, Malam Ja'far Yakub, ya samu damar tattaunawa da ɗaya daga cikin mashahuran malamai wanda suka shahara a fanni na ulumul Qur'an, wato Dr. Sani Abdullahi Jos, inda suka tattauna akan me ake nufi da ulumul Qur'an da kuma fannonin da ulumul Qur'an ya tattaro da kuma littattafai akan waɗannan fannonin da littattafan da ya kamata a fara daga mataki na ƙasa zuwa na sama. Bari an haɗa ku kai tsaye da shi Malam Ja'far Yakub Inda za ku ji tattaunawa kai tsaye tare da Dr. Sani Abdullahi Jos.
Akramakallahu, menene muhimmancin hadda Alƙur'ani mai girma, musamman ma ga ɗaliban ilimi?
Ta bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A hadda Alqur'ani dai, kamar yadda muka sani, abu ne mai muhimmancin gaske, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin muhimmancin haddar Alqur'ani mai girma, kuma ya ce mu haddace Alqur'ani, mu dinga bibiyarsa, domin ya fi komai saurin kuɓucewa fiye da raƙumi daga akalarsa. Kaga wanda yana nuna mana muhimmanci game da haddar Alƙur'ani. Hakanan wanda ya haddace Alƙur'ani fa ya riga ya haddace saƙon da Allah ya saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya zama na saƙon da Allah ya saukar wa manzo, Allah ya gadar maka da shi, kaga ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce: "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina." Sannan muka gadar da littafin ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Kaga wannan kaɗai ya nuna mana muhimmancin haddar Alƙur'ani mai girma. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba mu haddar Alƙur'ani mai girma muhimmanci. Sun kasance suna ɗaukan aya biyar biyar a wata ruwaya, wata ruwaya kuma aya goma goma da gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka haddace Alƙur'ani da girmansu da komai. Kaga wannan ya nuna maka muhimmancin haddar Alƙur'ani. Suna ɗaukan shi a kaɗan kaɗan har suka haddace shi. To na haka hakika haddace Alƙur'ani falalarsa da darajarsa ba kaɗan ba ce, domin duk wanda ya haddace Alƙur'ani, to kaga na farko yana daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa ya gadar da su wannan littafi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Hakanan Allah ta'ala yana cewa: "Almahiru bil qur'ani ma safaratil kiramil barara." Wanda yake ƙwararre gogagge da Alqur'ani yana tare da mala'iku jakadu. To kaga duk wannan falala ce wacce gaskiya ba a iya karkare bayaninta a wannan ɗan lokaci.
To akramakallahu, waɗanne hanyoyi ne za su taimaka ma ɗalibi wajen hadda Alƙur'ani mai girma?
Hanyar haddar Alƙur'ani, na farko mutum ya san haruffa, domin kaga abu ne za ka haddace, zamana ka iya karanta haruffan nan, ka iya tantance wasila. Idan ka iya tantance wasila, ka bambance wasalin rafa'a da fataha da nasaba da sukun da kasra. To kaga idan mutum ya iya tantance waɗannan, kaga ya ɗauki mataki na farko na haddar Alƙur'ani. Sannan kuma ya iya saba da haruffa, ka san yadda haruffan suke, kar ka ɗauke su a taƙalidance cewa kawai yadda ka jiyo harafi. Ka saba da harafi da bambancin tsakanin haruffa kamar sinun da sadun da zalun da zayun, duk waɗannan, da hamza da ainun da ha'un da ha'un, duk ya zama ka ƙware, ka san bambance-bambancen waɗannan haruffa. Wannan shine mataki na farko, ya zama ka iya karatun nan yana tafiya da kyau, kana karatunsa da kyau, kana karanta wasalinsa, haruffan suna fitowa daidai, wasila na tafiya daidai. Hakanan kuma ƙa'idojin tajwidi su ma ka san su, kana ɗabbaƙa su. To idan kai ɗau wannan mataki, kaga lokacin da zaka tafi da hadda, kana tafiya da hadda, haddarka tana tafiya daidai da karatu, haruffa mafitarsa na da kyau, wasila na tafiya daidai, tajwidi na tafiya daidai. To kaga ta nan zaka samu hanya, ka ɗauki mataki na farko na hadda Alƙur'ani. Sai ka zo kana karatu. Ita hadda dama aba ce da ƙwaƙwalwa ce take riƙewa, kana ba ma ƙwaƙwalwa ne tana ajiye ma. To duk ita ƙwaƙwalwa ba ta ɗaukan abu mai yawa lokaci guda. Duk lokacin da kake so hadda ta yi ƙarfi, to ka fara ta da kaɗan kaɗan, daidai abin da kake iyawa. Kowa da irin gwargwadon abin da Allah ya fuwace masa na basira da fasaha da riƙe abu. To da hakan kana ɗaukan karatu yanda ya wuce ƙwaƙwalwarka, to kaga za a samu matsala. Haka nan hadda, lokacin da kake yin hadda, idan kana yin ta da yawa, za a samu matsala nan gaba. San ka zo ka ji ka lalube ta, sai ka ji babu ita. Amma in kana bin ta a hankali, kana bin ta a hankali, kuma kana zuwa gurin malami yana karantar da kai, kar ka ɗauka da kanka. Idan kana ɗauka kai a karan kanka ba tare da wani malami ke koya ma ba, to ana iya samun matsaloli. Kana iya karanta harafi kuskure, kai kana zaton daidai kake karanta. To amma lokacin da kake tare da malami, duk inda karanta ba daidai ba zai gyara maka, kaga abu zai tafi. To kaga ka ɗauki wannan mataki, kana hadda, kana karanta aya. Idan aya ba ta da tsawo, sai karanta daga farko zuwa ƙarshen aya. Idan tana da tsawo, sai karanta daga farko zuwa gaba daidai inda kake iyawa. To nan sai ka karanta, ka tabbatar haruffa sun tafi da kyau, ka tabbatar wasula sun tafi da kyau, sai kai ta maimaitawa. Idan kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, sai ka ƙara gaba, sai ka karanta faƙarar gaba. Idan ka kai ta gaba da kyau, ita ma ka maimaita ta kamar da ka maimaita wannan, sai ka zo kuma yanzu sai ka ƙulla su su biyun, sai kai ta maimaita su, kai ta maimaita su. Kaga maimaita wanda zaka dinga musu, kaga shi zai sa ka wannan, shi zai sa su kullu.
Ta inda da ka gama wannan sai ka riƙe wannan. To da haka da haka za ka yi ta tafiya har ka gama karatun da za ka yi na wannan yini. Gobe in ka zo ka ɗan taɓa muraja'an na jiya, sai ka ɗora na gobe. Haka haka idan ka kai sati sai ka tsaya kai muraja'a sati. Haka nan duk lokacin da ka kai wata gaba, ko a ce ka kai izu, ko ka kai izu 5 ko izu 4 ko izu 10, duk inda kai wata gaba sai ka samu lokaci ka tsaya ka yi muraja'a sai ka ɗora. Amma dama shi muraja'a baka samun ingancinta sai ka gama hadda. Haddan nan ta farko za ka yi ta tafiya, kana tafiya tana zubewa, ta baya na warwarewa, ana tafiya har lokacin da za ka kai ka gama hadda ka sake dawowa, to lokacin da za ka fara gane ma hadda. Sannan gwargwadon yadda za ka yawaita bibiyan Ƙur'ani, gwargwadon yadda za ka ga hadda ta tsaya, wallahu a'lam.
Masha Allah. Akramakallah, ko akwai wasu lokuta waɗanda ɗalibi zai kirdado waɗanda za su sauwaƙe masa hadda Alƙur'ani mai girma?
To lokuta ka san kala-kala ne. Da akwai lokuta wanda ake la'akari da yanayi na faraga na ƙwaƙwalwa, wanda komai za ka yi kaga ana buƙatar hutu. Lokacin da ka riga ka huta ka samu nutsuwa, to kaga ba daidai ke da lokacin hayaniya ba. An gane, kaga lokaci irin lokacin yamma, irin lokacin safiya, irin lokacin dare, kaga ba ka haɗa shi da wannan. Kaga wannan gefen lura da yanayi da kuma dama da mutum yake da shi, wanda ƙwaƙwalwa take da hutu, take zamantowa ba ta da hayaniya, to wannan lokacin ƙwaƙwalwa ta fi ɗaukan karatu. Wannan ɗaya kenan. Akwai wasu lokuta kuma wanda shari'a ta nuna lokuta ne masu albarka. Kaga duk gurin da lokacin da shari'a ta ce lokaci ne mai albarka, kaga amfani da wannan lokacin gurin hadda kaga yana da fa'ida. Kaga daga cikin sulusun dare na ƙarshe, kaga sulusun dare na ƙarshe yana da albarka. Haka nan safiya da maraice, wurare lokuta da wurare da dama Allah zai ce wasabbihu wa mana wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar wasabbihuhu bukratan wa asila. Kaga ashe bukratan wa asila suna da tasiri gurin tasbihi ga Ubangiji. Haka nan ma kaga suna da tasiri gurin yin haddan Alqur'ani. Haka nan irin waɗannan lokuta da lokacin azumi, kaga lokacin azumi lokaci ne mai falala mai albarka. Kaga wannan lokaci shi ma ana iya amfani da shi kuma a yi wannan fatan a samu abu mai tasiri saboda lokaci ne mai albarka. Haka nan irin kwana 10 farko na watan Zulqa'ida, Zulhijja, kaga duk lokaci dai da ka san lokaci ne da shari'a ta ambaci cewa yana da falala, amfani da wannan lokacin gurin hadda yana da fa'ida. Sannan bayan wannan la'akari da yanayi na ƙwaƙwalwa, kamar ka ce lokacin da ta samu hutu ka kwanta daga bacci ka tashi, kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda wannan su a hissance a ɗabi'ance an san haka suke. Bayan wannan kowane lokaci babu lokacin da aka ce ba a hadda, kuma babu lokacin da aka ce ƙwaƙwalwa ta karma abu. Amma irin wannan an dai kawo ne kawai lokacin da aka fi ganin wannan saboda albarkar da yake da shi, saboda shari'a ta sa lokacin lokaci ne mai albarka. Shi kuma wannan saboda yanayin karanta ƙwaƙwalwa da ganin cewa irin wannan lokaci ta fi samun sarari, ta fi samun hutu, ta fi samun rashin hayaniya. Wannan shine, wallahu a'lam.
Akramakallahu, idan aka ce ulumul Qur'an, me ake nufi da ulumul Qur'an?
Idan an ce ulumul Qur'an, kaga ulumul Qur'an kamar yadda kake ji kalmomi ne guda biyu aka haɗe su. Akwai ulum, akwai alquran. Kaga alquran da shi sananne ne, baka buƙatar sanar da kai alqur'ani, ka riga ka san alqur'ani ana nufin littafin nan na Allah wanda ya saukar da shi ga manzon sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar Jibril, wanda ke farawa da suratul Fatiha yake karewa da suratul Nas. Da an dai ce Qur'ani a sani. Shi ko ulum jam'i ne, abin da ake nufi da jam'i shine plural, tari. Guda ɗayansa ilmu, kaga ilmun guda, ilumun ilmin muka. To da aka an ce ulumul Qur'an ana nufin ilmin mukan alqur'ani. Abin da ake nufi da ilmin mukan alqur'ani, duk wani ilimi da ke da alaka da alqur'ani to yana cikin ulumul Qur'an. Kaga sanin yadda ake karatun alqur'ani, sanin harufa da sanin wasula da sanin wa tajwidi yana cikin ulumul Qur'an. Sanin ma'anonin alqur'ani yana cikin ulumul Qur'an. Kaga tafsiri gaba ɗayan shi ka cokam ɗin tafsiri ɓangare ne daga cikin ɓangarorin ulumul Qur'an. Hakanan akwai ilmul qira'at, sanin qira'o'in alqur'ani, wace qira'a ce ta inganta zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wace ce bata inganta ba, wace ce ake karatu da ita, wace ce ba a karatu da ita, kuma meye ma'anonin qira'o'in. Kaga duk fannin su daban, ɓangare ne mai zaman kansa. Akwai ɓangaren abin da ya shafi rasmul Qur'an, rubutun alqur'ani, ya aka rubuta alqur'ani, ya tsarin rubutun alqur'ani yake, in zaka rubuta alqur'ani ya zaka rubuta shi, shi ma wani ɓangare ne mai zaman kansa. Haka nan akwai ɓangaren ijazul Qur'an, zamantowa alqur'ani gagara ba ɗau. Allah ya kalubalanci mutane da in sun isa su zo da littafi kwatankwacin alqur'ani. To yaya alqur'ani ya zamanto haka, waɗanne irin abubuwa alqur'ani ya ƙunsa har ya sa mutane ya gaza mutane su kwaikwaye shi, duk yana daga cikin ulumul Qur'an. Haka nan sanin sababin nuzulul Qur'an, abubuwan da ake da buƙata da su gurin fahimtar alqur'ani.
Ka san sababin saukar aya kaza, me ya faru aya kaza ta sauka. Ka san annasikh wal mansukh. Annasikh wal mansukh cewa wasu ayoyi wanda aka shafe karatun su amma hukuncin su na nan ana aiki da shi, ko an shafe hukunci amma karatun ayan na nan ana karanta su. To duk irin waɗannan suna daga cikin ulumul Qur'an. Haka da an ce ulumul Qur'an, an ambaci ilimi ne mai faɗin gaske. Haka nan sanin adadin ayoyin Alƙur'ani shi ma wani fanni ne na ilimi mai zaman kansa, shi ma babi ne daga cikin babukan ulumul Qur'an. Haka nan tarihin Alƙur'ani, yanda aka tara Alƙur'ani da yanda aka rubuta shi da yanda aka yi mahaddatansa, su waye suka fara haddace Alƙur'ani tun zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ga wanda suka haddace Alƙur'ani cikin tabi'ai, ga masana Alƙur'ani cikin tabi'u tabi'ai. Sanin wannan tarihin shi ma babi ne mai zaman kansa na ulumul Qur'an. Haka ulumul Qur'an wani kogi ne mai faɗin gaske wanda ya ƙunshi dukkan ilmummuka. Duk wani ilimi da ke da alaƙa da Alƙur'ani to yana ƙarƙashin ulumul Qur'an.
Ko za mu iya sanin muhimmancin waɗannan fannonin na ulumul Qur'an, musamman ma ga ɗalibai mahaddata Alƙur'ani?
Muhimmancin wannan ilimi, kamar yadda muka ce, ulumul Qur'an ya ƙunshi komai da komai. Idan ka haddace Alƙur'ani, kana buƙatar ka san ma'anar Alƙur'ani. Kaga sanin ma'anar Alƙur'ani shine tafsiri. Tafsiri ɓangare ne daga cikin ulumul Qur'an. Idan ka san Alƙur'ani, kana buƙatar ka rubuta shi. Dan kamar yadda aka ɗauko Alƙur'ani a haddace, haka aka ɗauko shi a rubuce. Rubutun Alƙur'ani yanda yake ba a sauya shi, kuma malamai ba su yadda a sauya rubutun Alƙur'ani ba, sai dai ka bar shi a inda ka samo shi. To kaga sanin haka shi ma yana daga cikin, kaga wannan sanin wannan, ka san yanda rubutun Alƙur'ani yake yana daga ciki, ka san adadin ayoyin Alƙur'ani. Kaga duk waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci ga duk wanda ya haddace Alƙur'ani, yana da buƙatar ya san waɗannan abubuwa, ilmummuka da ke da alaƙa da Alƙur'ani. Babban abin da zai nuna mana haka shine hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ya rantse da Allah, ma nazalat ayatun min kitabillahi illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fi man nazalat, da menene. Yace walau a'lamu ahadan a'lamu bi kitabillahi minni tanaluhu al-mataya la ataitu. Yace na rantse muku da Allah, babu wata aya a cikin Alƙur'ani face na san inda ta sauka, na san sanadiyar da ya saukar da wannan ayar. Duk ayoyin Alƙur'ani ce kowace aya ka karanto masa, ya san a inda aka saukar da ita, ya san lokacin da aka saukar da ita, ya san kuma a sababin me aka saukar da ita. Ya ce kuma duk da wannan masaniya da Allah ya masa na sanin waɗannan abubuwa dangane da kowace aya daga ayoyin Alƙur'ani, ya ce ko a yanzu wallahi da zan samu labarin wani a bayan ƙasa yana da wani abu da ya sani na Alƙur'ani wanda ni ban sani ba, matuƙar abin hawa na kaiwa gare shi, ya ce wallahi sai na je gare shi na samu wannan abin da yake da shi ban da shi na Alƙur'ani. To kaga wannan shine babban abin buga misali. Sai Abdullahi bin Mas'udin suna daga cikin na gaba gaba wurin mahaddata Alƙur'ani a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ke son ya karanta Alƙur'ani yanda yake madararsa kamar yanda aka saukar, ya ce to ya karanta shi bisa ga ƙira'ar Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu. To kaga Abdullahi bin Mas'udin ya bamu wannan haske. Kaga wannan kaɗai ya isa ya nuna mana muhimmancin sanin ulumul Qur'ani ga kowa, ba sai ga makaranta Alƙur'ani ba. Ballantana musamman a ce makarancin Alƙur'ani shi yafi kowa buƙatar ya san waɗannan ilmumuka da ke da alaƙa da Alƙur'ani, tunda shi ke cuɗanya da Alƙur'ani.
Akramakallah, waɗanne irin littattafai ne na ɓangaren ulumul Qur'an ya kamata a ce ɗalibi, musamman ma mahaddaci Alƙur'ani, ya nema?
To da farko dai mu sani cewa duk lokacin da aka ce ulumul Qur'an, kamar yadda muka yi bayani, kaga ulumul Qur'an ya haɗa abubuwa da dama. Ya haɗa tafsiri, ya haɗa asbabun nuzul, ya haɗa nasikh wal mansukh, ya haɗa ilmul qira'at, ya haɗa ilmul rasmul Qur'an, ya haɗa abubuwa daban-daban. An gane? To idan ya tashi, tunda ya haɗa abubuwa daban-daban, kuma bayanai zai ga waɗannan abubuwa daban-daban, kaga bai yiwuwa ka samu dukka komai da komai akwai a ciki. Shi yasa kaga idan aka samu ɓangaren tafsir, sai a karkata zuwa ga littattafan da su suka fi bada ƙarfi ga tafsiri. Idan aka tafi ɓangaren nasikh wal mansukh, sai a tafi ga littattafan da suka fi bada ƙarfi ga nasikh wal mansukh. Idan ana bayanin asbabun nuzul, su ma sai ana da littattafai da suka keɓanta. Amma shi ulumul Qur'an zai kawo maka abin a dunkule, a taƙaice, zai maka bayani ta inda zaka fahimci me ake nufi da shi, da wasu alamomi da wasu muhimman abubuwa, amma duk abin ɗaiɗaiku sai ka koma. To da kaga kenan ashe duk lokacin da muke bayanin ulumul Qur'an, muna bayanin, muna ɗaukansa ta waɗannan ɓangarori biyu. Ɓangaren bayaninsa a dunkule, wannan za mu same shi ga littattafai da suka yi akan ulumul Qur'an. Fitattun littattafai akwai littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an la Imam Suyuti, wanda gaskiya Imam Suyuti ya yi ƙoƙari, ya tattara littattafai, ya yi karatun littattafai da dama.
Kuma ya shigar da su a ciki, don haka littafi ne ba kaɗan ba. Haka nan akwai littafin Alburhan fi Ulumil Qur'an na Malam Imam Zarkashi, shi ma yana da matuƙar muhimmanci game da abin da ya shafi ulumul Qur'an. Haka nan ƙanana cikin wanda ba su kai su ba akwai irin su Mabahith fi Ulumil Qur'an na Manna'ul Qattan, akwai kuma Manahil al-Irfan da sauransu. Duk waɗannan littattafai umuman. In ka zo kuma kowane ɓangare da nashi, gefen tafsiri akwai tafsiri, akwai irin su tafsirin Ɗabari, irin su tafsirin Ibn Kathir, irin su tafsirul Qurtubi, da irin su tafsirul Khazin, da tafsirul Ibn Atiyya. Suna nan da yawa tafsirai gefen tafsiri. Haka nan gefen abin da ya shafi qira'at akwai su da yawa. Akwai nazm waƙoƙi, irin waƙoƙin Imam Shatibi da ya yi su akan qira'atu saɓa. Akwai waƙoƙin Addurra na Imam Ibn al-Jazari da ya yi su akan qira'atu salasa mutammima lil ashara. Akwai kuma waƙoƙin da ya yi na Tayyibatun Nashr fil Qira'ati al-Ashr. Akwai kuma littafin sai da ya yi gaba ɗaya, sunan shi An-Nashr fil Qira'ati al-Ashr. Duk irin waɗannan suna gefe. Haka nan abin da ya shafi nasikh wal mansukh, akwai Nawasikhul Qur'an na Ibn al-Jawzi, akwai kuma An-Nasikh wal Mansukh na Makki bin Abi Talib al-Qaisi. Duk waɗannan na daga cikin littattafai na fanni. Kaga kowane fanni akwai nashin. Ka zo asbabun nuzul, akwai Lubabun Nuqul fi Asbabun Nuzul na Imam Suyuti. Haka nan akwai Asbabun Nuzul lil Wahidi, akwai asbabun nuzul na malamai da dama da suka yi ta rubutu, kowa sai ya rubuta asbabun nuzul. Haka nan ka zo gefen rasmul Qur'an, shi ma akwai littattafai da aka yi. Akwai irin su Mauriduz Zam'an wanda Malam Kharraz yayi, akwai sharhinsa da aka yi, Dalilul Hairan sharhu Mauriduz Zam'an, da sauransu. Duk wannan gefen abin da ya shafi rasm shi ma suna da yawa. Haka nan addul ayi akwai su da yawa, akwai irin Nazimatu Zuhur na Imam Shatibi da sauran ire-iren su. Ma'ana kowane fanni da bayan ka samu littafin ulumul Qur'an umuman, to kana buƙatar kuma kowane fanni ka samu littattafansa wanda suka taƙaita ga wannan bayani. Wannan a taƙaice kenan, wallahu a'lam.
Ƙarshe akramakallahu, kasancewa wannan shiri, shirin Manuniya, sabon shiri ne da yake gayyato malamai a sassa daban-daban na Najeriya domin tattauna matsaloli na ilmomin addini. Wane irin fata ne Sheikh zai yi ga shirin Manuniya?
To gaskiya na ji daɗin wannan shiri. Duk shirin da aka ce an samu wata kafa tana yaɗa abin da ya shafi addini, tana yaɗa ilimi da zai sa mutane su fahimci addini ko su karkatar da hankalinsu zuwa ga addini, gaskiya wannan abin jinjinawa ne da abin yabawa. Kuma musamman a ce ilimin yana da alaƙa da Alƙur'ani. Kaga Alƙur'ani shine tushen dukkan ilimukan addini. To kaga a ce gashi ana yaɗa ilimin Alƙur'ani, ana yaɗa wa mutane Alƙur'ani, ana sanar da mutane ƙarin sanin muhimmancin Alƙur'ani. Hakanan masana wanda ma sun san Alƙur'anin ana sanar da su cewa ya za su yi su ƙara ilimi game da Alƙur'anin. Gaskiya wannan ba ƙaramin abu ne. Da farko ina fatan alkhairi ga wannan tasha taku da ta ɗauki wannan ɗawainiya, musamman da ta karkatar da hankalinta zuwa ga ilimuka na addini, musamman Alƙur'ani. Hakanan kuma ina kira ga jama'a cewa su dinga bibiyan irin wannan. Duk abin da aka ce ilimi ne na addini kuma na fa'ida wanda za a dinga kawo ilimuka da dama, to wannan ita ce tasha ta musulmi ya mai da hankali gare shi. Allah ya sa wannan tasha ta ku ya mata albarka, kuma abubuwan da kuke yaɗawa na bayanai da kuke ɗaukowa daga malamai daban-daban game da abin da ya shafi Alƙur'ani da kuma addini gaba ɗaya, ina fatan Allah ta'ala ya amfanar da al'umma da wannan, ko kuma Allah ya sa muku da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya sa mana a cikin mizaninmu na aikin lada. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya sosai akramakallahu, kuma muna fatan nan gaba idan muka gayyace ka za ka karɓa gayyatar mu.
Insha Allah, bi iznillahi. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya wa wannan tasha taku albarka.
To mai sauraro, kaji yanda tattaunawar ta gudana tsakanin wakilinmu Malam Ja'far Yaqub da kuma Dr. Sani Abdullahi Jos, inda ya sukwana bayanai masu fa'ida akan abin da ya shafi ulumul Qur'an da kuma fannonin da suka shafi ulumul Qur'an. Allah ya ba da kuma hanyoyin da ake bi domin samun hadda Alƙur'ani mai ƙwari. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ba mu ikon fa'idanta da kuma bayanan da malam ya mana. Ina ga dududu a nan za mu ja labulen shirin na wannan mako. A madadin dukkan 'yan uwa da suka yi kama kama wajen ganin shirin nan na Manuniya zo gare ku, musamman ma wakilinmu na Sokoto, wato Ja'far Yakub, da kuma kyamaraman ɗinmu Abdullahi Ɗan Hausa. Ni da kuma na shirya na gabatar, Amar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya haɗa mu a shiri na gaba.
Himma al'umma, dukan mu ɗunguma ga manyan maluma.
Da ƙwararrun can sama, Lakcar su mukan dama don samun tarbiyya.
Manuniya. Manuniya.